Barin ƙara ganin tambayan. Tambaya ce akan wai shin wajibi ne mutum ya yi ƙabali a ya? Na'am. To abin da yake nan shine idan mutum ya ragi a malikiya dole ne ya ƙabali, idan kuma ya yi ƙari dole ne ya ba'adi. Idan ya zo ya yi ƙari ba'adi ta kama shi amma bai samu daman yi ba, duk sanda ya tuna daga nan har zuwa sanda zai mutu yana iya yin ba'adi, ita ba ta expire. Idan ƙabali ce, idan ya batta har lokaci ya tsayi, kawai sallan mata lalace ya sake. Idan kuma da ya zo yin ƙabali ya yi ragi, maimakon ya ƙabali sai ya ba'adi, sai malikiya suka ce sallar shi na nan ba wani abu, ba abin da zai gyara. A'a, ba'adi ne ta kama shi sai ya manta ya ƙabali, malikiya suka ce lafiya lau, ba wani matsala. Wannan yana cikin adalci na malamai, saboda ai wa'in sun ce dama ba'adin za a yi, sai suka ce ba komai dan kayi. Ai wa'insu ma sun ce kabali kawai za a dinga yi, sai suka ce babu komai ma ai an yi. To wannan karatun ɗaliban ka fa sai kai mun sharhin su yadda ya kamata, in ba su gane ba kuma ka ce su yi tambaya ana amsa musu. Wannan alheri ne, a da ina za a karantar da kurma karatu, alheri ne wannan. Eh ƙwarai, sai ka ji Bahaushe ya ce Allah kaɗai ya san karatun kurma, ba haka ba ne. Satin da ya wuce sun rubuto min wasiƙa. Ina wasiƙa da na karanta da turanci? Su suka rubuta, su ba sa jin Hausa, su duk karatunsu da turanci ake musu. To last week sun rubuto wasiƙa da turanci da na karanta ɗin nan. Na'am, wannan ainihin alhamdulillah ilimi ne fa yake ta ƙaruwa, ana ƙara kafa mana hujjoji ko?
Sun ce sun gane sosai sosai.
Sun gane sosai? Masha Allah. Ka ce na ce musu yanzu in sun lalata sallan za su iya gyarawa? To, na'am, tayyib.